Madina tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 21 ga watan uku, miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu, shekara 2025 daidai. Allah ya sa mu dace. Muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kuma muna cikin Suratul Mursalati. Sannan mun tsaya da karatu a cikin darasin da ya gabata a daidai aya ta 24. Don haka za mu ɗora da karatu a cikin wannan sura daidai kan aya ta 25. Ayoyin da suka gabata sun bayyana muna irin yadda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzanni da annabawa domin su karantar da mutane, su kira su zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala da ibadodi, su kira su zuwa ga imani da musulunci, su yi ma Allah ɗa'a, su yi wa manzon Allah ɗa'a, su yi abubuwan da aka hore su, su guji abubuwan da an kane su. To sai za aka samu waɗansu waɗanda ba su yi imani ba daga cikin mushrikai, daga cikin kafirai. Kuma daga cikin abubuwan da an ka nema mu ba da gaskiya da shi, har da yinin ranar alkiyama, wanda yake rana ce wadda ba ta gudana sai bayan wannan duniya ta ƙare, sai ajullanmu sun cike, mutuwa ta ɗauke mu, sai Allah ya ba da umarni kowa da komi ya mace, mun koma zuwa ga Allah gaba ɗaya. Mun zauna a makabarta, kaburbura, mun zauna a barzahu. Sannan Allah ta'ala zai ba da umarni a tayar da bayi. Wannan shine tayarwa daga mutuwa zuwa rayuwa, don a tara bayi zuwa kiyama. To shine waɗanda ba su yi imani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daba da ansoshi cewa shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, har aka ba mu bayani yadda Allah ya talitti mutane daga ruwa na maniyi tsakanin maza da mata. Sannan Allah ya ƙaddara zaman kowane abin haihuwa a cikin wurin zama amintacce tabbatacce, shine duhun mahaifar iyaye mata. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da jeho aya tambaya, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, alam naj'alil arda
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Alam naj'alil arda, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ashe ba mu sanya ƙasa ba kifata, wajen da ke matsewa da abubuwan da aka sanya a tsakaninta da su. Masdari ne an kai amfani da shi na kifata, masdarinsa shine kafata, bi ma'ana domma, ai domma, mun sanya ƙasa ta zama mai macewa, mai tattarawa ga abubuwan da an kasa ta mace ko abubuwan da an kace ta tattara. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa:
أحياء وأمواتا.
Ahya'an, suna rayoyu cikin rayuwa da Allah ya hore mabayi abin halitta, mutane da aljannu, maza da mata da sauran halittu, ala zahariha, suna yawo suna gudanar da al'amuran rayuwarsu ala zahariha, akan bayanta. Ku duba yadda Allah ta'ala yake ba mu dama yayin da marici bayan an gama shan ruwa, an gama salloli duka, al'umma za a kwanta a cikin dare, sannan zuwa asuba a gabatar da ibadar sahur, a gabatar da sallar asuba. To sannan kuma daga baya safiya ta waye, sai a hita, kowa da irin hanyar da yake bi wajen neman abinci, wasu akan ƙafafu, wasu akan babura, wasu akan nafe, wasu motoci, wasu manya-manyan na'urori kamar jiragen ƙasa da jiragen sama da jiragen ruwa da sauran mutane kama da su dabbobi. A haya'an, dukkansu suna rayayyu, ala zahariha, akan wannan ƙasa, ma'ana akan bayanta, wa amwata, ko kuma suna matattu, Allah ya amshi rayukansu sun bar duniya, sun zamo gawawwaki an rufe su.
Cikin kaburbura, fi baɗaniha, a cikin cikin ƙasa. Ashe wannan yana nuna mana da waɗanda ke raye suna shawagi kai komo a bayan ƙasa a gidan duniya, da waɗanda suke mace suna kwance gawawwaki a cikin kaburbura a cikin barzahu, gaba ɗaya jama'a duka bayan wa muke? Wane ne yake kula da mu? Ashe ko muna mace ko muna raye, don muna bisa ga ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin hikimar da ke cikin wannan aya, ta karantar da mu da an raye komi ta daɗe za mu mutu, ta karantar da mu waɗanda an mace suna can kwance Allah na sane da su, kamar yadda mu ma in an jefa mu inda sun ka tahi, mu ma Allah yana sane da mu. Menene hikima bayyana waɗannan? A karantar da mutane rayuwa tana hannun Allah, mutuwa tana hannun Allah. Ba wanda ya isa ya raya wani saiwa, ba wanda ya isa ya kashe wani kuma saiwa. Don haka da rayuwa da mutuwa suna hannun Allah. Allah shine mai rayawa kuma Allah shine mai kashewa. Kamar yadda ya raya mu, haka ya raya wasu. Kamar yadda ya kashe su, haka shi ma zai kashe mu. Don haka da rayuwa da mutuwa duk Allah ya samar da su zuwa gare mu. Ba mu ɗai ba, da halittun Allah aljannu, da halittun Allah mala'iku, da halittun Allah dabbobi na ruwa da na tudu, na gida da na daji, duk halittun ga gaba ɗaya na Allah ne. Allah shi ke tahiyar da mu gaba ɗaya, sawa'un muna raye akan bayan ƙasa ko muna matattu a cikin ƙasa. Allah mai girma da ɗaukaka ya jawo hankulan mu zuwa ga wanda ya riƙe wannan ƙasa da abubuwan da an ka ɗaure ta da su domin kada ta karkace ko ta caɓe ta kasa ɗaukar bayan Allah da ke yawo a bayanta. Shine Allah ta'ala ya ce waja'alna
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Wani abu daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ce waja'alna, kuma mun sanya ta hanyar samarwa, fiha, a cikin wannan ƙasa da Allah ya kafa duniya a kanta, rawasiya, abubuwan ɗauri, maɗauru, waɗanda Allah ya sanya su kamar nututtuka da ake ɗaurewar ababen hawa da su domin a hausu a yi amfani da su. To sai haka Allah ya sanya rawasiya, abubuwan ɗaurewa waɗanda an matsayin maɗauru ga wannan ƙasa da Allah ya shinhiɗa a gidan duniya. Shamikhatin, manya-manyan abubuwa ɗima-ɗima, su ne jibalan, waɗansu irin duwatsu masu girma da Allah ya sama ko'ina lungu-lungu cikin duniya. Ashe waɗanga duwatsu da muke gani Allah ta'ala ya samar manya-manya, kamar munan Zamfara akwai dutsen Kwatarkwashi. Yana da girma jama'a ko bai da girma? To yanzu in banda Allah, wa ya san wanda an kai dutsen ne ya kasance wanda yake, sannan wanda dutsen nan yake gudan gari, wa ya san abubuwan da Allah ya ɓoye cikin shi? Allah kaɗai da ya halicci wannan dutse shi ɗaya sa abubuwan da ya adana ciki. Abubuwa na arzuka na nan ciki, kamar zinari, kamar lu'ulu'i, kamar azurfa, da sauran abubuwa waɗanda ake yin amfani da su ga harkar kimiyya. Da muna da ilimi da ƙwarewa, da Allah ɗaya sai ya ka arzukan da za a samu ƙarƙashin wannan duci. To haka nan ka diba sauran wasu wurare inda Allah ya zuba waɗanga manyan duwatsu a Najeriya, kamar Mambila a jihar Adamawa, kamar Taraba, a can ma Allah ya samar da duwatsu ɗima-ɗima, da sauran wurare a ƙasashe daban-daban waɗanda Allah ta'ala ya samar da manya-manyan duwatsu. Ashe matsayin maɗauru ne Allah ya samar ga ƙasa waga da Allah shi hida muna kanta, mu yi noma a kanta, mu yi kiwo a kanta, mu yi kasuwanci a kanta, mu yi mulki a kanta, mu yi ilmi a kanta, mu yi ibada, mu yi ɗa'a a matsayinmu na musulmi. Su kuma kafirai da mushrikai da munafukai da maɓannata su ci, su sha, su yi ta kahirci, su yi ta shirka, su yi ta ibada. Duk gaba ɗaya Allah ne ya samar da ƙasar, ya ɗaure ta da maɗauru. Ta wannan ne Allah ya samar da wannan duniya wadda muke ciki, muna raye ko muna mace, Allah ne ya samar da waɗannan ayoyi. Sai ya ce wa ja'alna fiha, kuma muka sanya a cikin wannan ƙasar ta duniya, rawasiya, abubuwan ɗaurewa ga ƙasar kada ta lalace da mu, shamikhatin, Masu tsananin girma, manya-manya, ɗima-ɗima, ai jibalan, waɗansu irin manyan duwatsu, mutafarri'atin, wadda take rarraba daga wuri zuwa wuri, daga nahiya zuwa nahiya. Bayan wannan, wa asqainakum, Allah madaukakin sarki ce kuma muka shayar da ku, ya ku bayan Allah mutane, ya ku bayan Allah aljannu, ma'an furata, ruwa wanda yake mai daɗi ga sha, mai daɗi ga ɗanɗano, mai daɗi ga ƙamshi. Duk waɗanga nau'o'a na kaloli kala-kala na ruwa da muke sha muna amfani da su, ya ku jama'a, wane ne ya hore mana su muna amfani da su? Ku duba ruwan gulabe, yadda Allah ya samar da su. Gulbi ƙato za ka gani tankal da ruwa yana gudu, ba yankewa, ba tsayawa, ba dakatawa. Aikin wane? Mu duba in Allah ya saukar da ruwa daga sama lokacin damana, ruwa suna saukowa gwargwadon buƙata, gwargwadon wanda Allah yake so su sauko. Ƙasa ta ƙoshi, ruwa su yi lame-lame a cikin garuruwa da birane da ƙauyuka, kware kwaɗi su cika maƙil da ruwa, ta hukka su cika da ruwa, ƙoramu su cika da ruwa, su rinƙa hita suna ba daji, suna tafiya zuwa ga manyan gyabbu da manyan gulabe, a ƙarshe su haɗe da tekuna, dabbobin Allah su rayu cikin ruwa, kiwaye su rayu, ƙwari iri-iri su rayu, duk gaba ɗaya sanadin wannan ni'ima ta ruwa. Wane ne yake bayan muna da su? Allah ya girmama, ya ɗaukaka. Ya ce kuma ruwan sai ya zan mai daɗi wurin sha, mutum ya ji daɗi wurin sha, mutum ya ji ƙamshi wurin sha, mutum ya rinƙa jin wani irin daɗi da Allah ya saka a cikin wannan ruwa, kamar ruwan sama, kamar ruwan Zamzam, kamar ruwan gulbi, kamar ruwan teku, kamar ruwan honho, kamar ruwan da ake bubbugowa da su daga ƙasa irin na bohol da matare kama da su. Duk ruwa ne suna gudana ne da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya yi makai ne kirari da cewa waja'alna, mun sanya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, rawasiya, manya-manyan maɗauru da aka ɗaure wannan ƙasa ta duniya da su, shamikatin, masu wani irin girma, ɗima-ɗima da su ko ina cikin duniya, ai jibalan, wasu irin duwatsu, mutafarri'atin, waɗanda suke kakkasuwa da rarrabuwa daga wani gari zuwa wani gari, daga wata nahiya zuwa wata nahiya. Wa asqainakum, sannan muka shayar da ku, ya ku bayan Allah, ma'an furata, ruwa waɗanda suke masu daɗi, ku sha su, ku yi abinci, ku yi lalura, ku yi wanka, ku yi wanki, shine sakola, ku wanke dabbobinku da su, ku wanke na'urorinku, motoci ne, babura ne, Keke NAPEP ne, jiragen sama, jiragen ƙasa. Kai, ruwa da kuka gani wata irin babban ayar Allah ce, wata irin babban ni'ima Allah ce. Ya ku bayan Allah, mu gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi da Allah ya ba mu. Amma ba kowa ka godewa ba sai waɗanda Allah ya wa muwafaka cikin addini. Allahumma ja'alna minhum. Shi yasa wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana falala da muhimmancin ruwa, ya ce rayuwa ta komi Allah ya saka ta wajen tahiya da ruwa, kamar yadda Allah ya ce:
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Waja'alna, Allah ya ce mun sanya ga kowane irin abu rayuwa ta ta'allaka da ruwa. Amma duk da irin wannan baiwa da Allah ya yi na ba mu ni'imar ruwa, mu sha, mu yi abinci, mu yi sauran hidimomi, sannan kuma cikin halittu Allah ya ware wata halitta ya yi mata aya game da ruwa. Ku duba raƙumi da kun ka gani nan, in ya sha ruwa yana iya ɗaukar lokaci mai tsawo bai koma shan ruwa ba. Sannan duk abin da abbala'i shi a abinci ne. Ƙaya mai tsananin bala'i da dahi, raƙumi in ya same ta, shi Allah ya mai ni'ima, sai ya tami, sai ya ta ci. Ashe abincin wani shi a haramun ga wani.
Amma shi ɗan adam yana taka wannan ƙaya, in ba ya yi sa'a ba sai ya yi watanni yana jinya. Amma ɗan adam in ya sargafa mai giya ya ba yaro, sai da an ja shi sai ta tahiya. Gashi ɗan bala'i, amma kuma wurin ja sakare ne, ko waja yana mi aikin wane? To duk Allah yake horar da irin waɗanga abubuwa. Saboda haka ya ku bayin Allah, duk wanda Allah ya ba wasu ni'imomi, kada girman ka ya ɗauke shi, ko ɗagawa ta ɗebe shi, ko waɗin rai ya sauka a gare shi, ya ɗora izza yana kumbura kamar yana gani shi ya ba kai ne. Duk wanda ka gani da wata baiwa ko wata ni'ima ko wata hazaƙa ko wata zalaƙa ko wani arziki, wane ne ya tara ya bashi? To wanda ka gani shi ko Allah ya matse mashi, babu kuɗi, babu dabbobi, babu gida, babu sutura, babu abinci, komi babu. Lahiya ma yau gobe ciyo, gobe mi lahiya. Aikin wane? Wannan yana karantar da mu tsintsar tauhidi, mu gane Allah shine wanda yake raba arzuka ga halittu, kuma Allah shine yake riƙewar arzuka daga halittu, kuma Allah shine yake bayarwa da yawa ga wanda ya so ya ba da yawa, kuma Allah shine yake bayarwa a taƙaice ga wanda ya so ya takaita masa. Amma gane haka da yarda da haka sai waɗanda Allah ya gane addini. Allah ya ganar da mu. Daga cikin ni'imomin da Allah ya wadata mu da su a haɗe, mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da aljanu da kowa da kowa, akwai ruwa. Wani lokaci Allah ya ba mu ruwa daga sama, wani lokaci Allah ya ba mu ruwa a tono daga ƙasa, wani lokaci kuma Allah ya aiko da ruwa su zan jaraba ibtila'i, ambaliya ta ɗauki gudan rabin gari babba ta yi ta tahiya da shi. Aikin wa? Kamar yadda ya faru a bana da Allah ya aiko da ruwa Maiduguri, sai ga Government House, gidan wa, ya yi tankal cikin ruwa. Aikin wa kenan? To gidan gwamnati ta nuce, gidan talaka ana biɗa labari ne. Ashe kaga wannan wa wata aya ce daga wurin mi da Allah ya ga dama da Borno gaba ɗai, jihar ta Borno, ruwan su kwashi ke, su biyo Yobe su kwashi ke, su gangaro Kano su kwashi ke, su ɗebe Katsina su kwashi ke, su yo Zamfara su ɗunguza, a biya Sokoto, a ɗebi Kebbi, mu ta tahiya a faɗa Benin, sai Allah ya tahiya da mu har lahira. Akwai uban da ya isa ya ce ma Allah don mi kai haka? Amma da Allah ya so ya gode aya, sai ya ɗan ɗebi wasu can Maiduguri, wasu sun bi ruwa har yanzu ba a san inda suke ba. Kuɗi sun bi ruwa, akwatin ne na dala, akwatin ne na zinari, sarƙoƙi iri-iri na mummunan buri, duk gaba ɗaya cikin 'yan mintoci Allah ya kwashe ko bai kwashe ba? Wannan yana nuna mana ko yaushe Allah ya ga dama sai ya aiko aya ta yi da ƙudura ta da irada ta don masu imani su ƙara imani, kafirai kuma su ƙara zama cikin kafirci. Allah ya ƙara mana imani. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma nursilu bil ayati
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce wa ma nursilu bil ayati, ba mu zan muna aikowa da alamomi na ƙudurorinmu da iyakokin ƙarhinmu ba, gazartar da abubuwa ba, illa takawifa, sai dan tsoratarwa. Duk sadda Allah ya aiko wani ibtila'i na Allah ya gwada aya ta yi ga bayi su lura, to tsoratarwa ce Allah yake yi a gyara. Akwai wani abu da aka yi ba daidai ba a bari, ko su ayyukan da na kamata a yi a gbara a yi, sai Allah ya ƙara kawo ni'ima da zama lahiya da kwanciyar hankali. Amma ba kowa ka lura da ayoyin Allah ya ƙara imani ba sai mummunan bayi. Allahumma ja'alna minhum. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma idhin, azaba mai tsanani, kalmar azaba mai muni, mugun rame da ke da mugunyar musiba da azaba cikin jahannama ya tabbata Allah ya tanada shi don azabtawa gawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce yawma izin, wannan rana, wannan yini, wannan wuni na tsayuwa alƙiyama, waɗanga azabobi an tanada su, an shirya su, suna na aje don yin azaba da bala'i da musiba lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa ga ayoyin Allah da manzannin Allah Da littawan Allah da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka tsare mu, ka amintar da mu daga shiga cikinsu. Bayan an yi musu wannan azabar, wa yuqalu, kuma ana cewa lil mukazzibina, ga waɗanda sun ka ƙaryata da ayoyin Allah da manzannin Allah da sauran hukumce-hukumcen Allah, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, intaliqu.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ce da su intaliqu, ku tafi, ila ma kuntum bihi, zuwa ga abin da kun ka kasance da shi, min al'azabi, na azaba, tukazzibuna, da kuke ƙaryatawa. Domin wanda ya ƙaryata ba a tayar da matattu a sa musu rayuwa da tsayuwa alƙiyama, kamar ya ƙaryata ƙiyama ne gaba ɗaya. Wanda ya ƙaryata babu wuta, kamar ya ƙaryata ƙiyama ne gaba ɗaya. Wanda ya ƙaryata babu aljanna, kamar ya ƙaryata ƙiyama ne gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ya gabatar da umarni zuwa gare su cewa ku fita, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukazzibun, zuwa ga abin da kun ka kasance kuna ƙaryatawa da shi, min al'azabi, na azaba. Wannan yana nuna ran alƙiyama za a umarci miyagun bayi, kafirai da mushrikai da kansu, ku zabura, ku ruga a guje, ga wuta can, ku shiga. Sai su sheƙa da gudu su shiga, ba makawa, ba mahana, ba wanda zai kawo agaji ko gudunmawa ya ce ya isa ya hana abin da Allah yana yi wa. Ashe kaga akwai ban tsoro game da wannan haɗari. Ya ku masu ƙaryatawa da ayoyin Allah, ku tuban ma Allah. Ya ku masu ƙaryatawa da manzannin Allah, ku tuban ma Allah. Ya ku masu ƙaryatawa da littafin Allah Alƙur'ani, ku tuban ma Allah. Ya ku masu ƙaryatawa da hadisan manzon Allah da sauran hukumce-hukumcen musulunci, ku tuban ma Allah, ku gasganta, ku ba da gaskiya, ku musulunta tun lokaci bai ƙare ba. Ya Allah, ka shiryar da su zuwa musulunci. To ci gaba.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Intaliqu, sai Allah ta'ala ya ce ku zabura, ku tafi, ku shiga, ila zillin, zuwa ga wata inuwa, zi thalasi shu'abin, wadda take ma'abuciyar ɓangarori guda uku da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar gare ta. Wa huwa dukhanu jahannama, shine hayaƙi na wutar jahannam. Can za a fara tura su, a tattara su, a shaƙa musu shi, a azabtar da su, su gane cewa sun haɗo, sun fara cin riba abin da sun ka shuka na kafirce ma'ayoyin Allah da manzannin Allah da dokokin Allah, musulunci da Allah aiko zuwa gare su. Ai izar tafa, idan ya ɗaukaka, iftaraka salasu firaƙin, zai rarrabu ya kakkasu zuwa ga nau'o'in rarrabuwa guda uku, li'azamatihi, saboda girmansa. Ashe wannan ya nuna maƙaryata da ke ƙaryatawa dokokin musulunci a wannan rayuwa, to ranar alkiyama Allah zai musu azabobi iri-iri na walakanci. Shi ya ku al'ummar musulmi, akwai mai fata haka tawaru gare? To mu ƙara gasganta Allah da manzannin Allah da ayoyin Allah da musulunci da komi, sannan mu yi riko da alƙur'ani da sunna, shi ai ya nuna mun imani da su gaba ɗai. Allah ya ƙara muna imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Shi wannan wuri da Allah ta'ala ya ɗunguza su ya sa suka shiga a ciki, la zalilin, ba mai inuwa ba ne irin inuwar ni'ima ba, ya zilluhim, da zai yi musu inuwa, min hari zalikal yawm, daga zahin wannan yini na tsayuwa ta alƙiyama. Wala yuguni, kuma baya wadatarwa ya ture ko ya hana, ay ya ruddu anhum shay'a, bai iya mayar da wani abu daga gare su, min lahabi, na daga bila da wuraren da wuta take zaburowa, tana huci, tana ɗaukar bayi, tana mai da su tsakiyarta, tana huci, tana wurji da su, tana mayawa tsakiya. Kamar yadda in kun lura yadda ake dafa gurayen kaji idan ana buki ko ana walima ko ana wata hidima, akan yanka abubuwan ni'ima don bayarwa ga jama'a, ko ba a yi? To inda za ka shiga inda kicin yake, Babbar tukunya da ake sa manya-manyan gurayen kaji ciki, mai na gyaɗa kundum cikin babbar tukunya, nan gurun kaza, nan gurun kaza, nan gurun kaza, wahala da azaba ta riga ta haɗu cikin murhu, garwashi sun yi jawur, man gyaɗa na hoɗa, yana zabura, yana waciya, yana dogalo bala'i ga wanda an waje. Ana za maganin ko ba samu? Da an ɗauko gurun kaza ana jefawa, mi mai yaka cewa ana jeho ne ka ce caka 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 caka, bala'i yayi bala'i, man gyaɗa ya gasu, musiba ta haɗu, gurun kaza na shiga sai ɗaya ji maraba da bala'i. To yadda gurayen kaza in sun nina suna iyo suna zuwa dama, hagu, kudu, arewa, to haka Allah zai saukar da runhuna na bala'in azabar hayakin jahannama ga waɗanda suke ƙaryata manzanni da ƙaryata ƙur'ani, littafan Allah, da ƙaryata sunnonin manzon Allah da hukumce-hukumcen tashin alƙiyama. La zalilin, wannan inuwar ba mai inuwa ce ta ni'ima da wanda zai shiga ya ji daɗinta ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yughni min al baya wadatarwa ya tunkuɗe wani abu daga ainihin zahin wuta da ke rangamo wanda a cikinta. Ya Allah, muna roƙonka Allah, kada ka bari mu shiga innin wannan mashiga. Daga nan sai Allah ta'ala ci gaba yana cewa
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Innaha, lalle ita wannan azaba, wannan bala'i, wannan musiba ta wannan wuta, saboda tsananin wahalar da Allah ya zuba ciki, tarmi tana jifa, bishararin, da duk wani abu wanda yake ɗagawa sama daga cikinta, huwa ma ta ɗayara minha, shine duk abin da ta ɗauko wanda saboda bala'inta sai ya yi sama, kamar iska ya ɗunguza shi ya yi sama. To yadda in yayi sama ɗin nan, in za ta jefa shi sai ta jefa shi ya waɗi, kamar yadda ake ɗungujewar bene hawa-hawa mai tsawo a rugujike shi, ya yake faɗowa ragagagaga duk ya zube kace-kace zuwa ƙasa, kamar yadda Allah yake ɗunguje benaye su ruguje su yo ƙasa, ba hawa-hawa, duk sun koma ƙasa gaba ɗai. To haka Allah yake wa ‘yan wuta da azabar wannan wuta. Ya Allah, ka tsare musulmi daga shiga wannan. To shine Allah ce inna, lalle ita wannan wuta, tarmi tana jiwa, bishararin, da duk wani abu da ya tashi sama gare ta, kal qasri, kamar bene, doguwar gina wadda take rugujewa tana zubowa, minal bina'i, na daga gini, fi azamihi, a cikin girma nai, wartifa'ihi, da ɗaukakarsa. Daga nan sai Allah ta'ala ce
كأنه جمالة صفر.
Ka annahu, kai ka ce shi wannan abin da in ka hange shi ka gani, jimalatun, jam'u jamal, wato jam'i ne na raƙumi, kai ka ce waɗansu irin raƙuma ne, jam'u jamal, jam'i na raƙumi. Wa fi ƙira'atin, a cikin wata ƙira'a ana karantawa a ce jimalatin, jam'i ne na yawa, wato raƙuma da yawa, jam'u jamala, jam'i ne na raƙumi, sufur, waɗanda yake ga yanayin halittarsu da yanayin kamarsu kore-kore, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shirarun nari aswadu kalƙabri, wato mafi sharri a cikin wuta su ne baƙi ƙirin kamar ƙabari. Saboda haka a cikin wannan akwai wa'azi da tsoratarwa, gudun kada mu faɗa cikin irin wannan, mu guji irin ayyukan da ke sa a faɗa ciki. Allah ya tsare mu ya kare mu. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma idhil lil mukaththibin, ba ne azaba mai tsanani wurin tanadin hadari cikin wutar jahannama ya tabbata. Yawma izin, wannan yini, wannan rana, lil mukaththibin, ga masu ƙaryatawa da ayoyin Allah ko da manzannin Allah ko da abubuwan tsayuwar alƙiyama ko da abin da shari'a ta zo da shi wani ya ƙaryata, duk suna cikin waɗanda Allah ya wa tanadi na wannan azaba ta wailun. A'adana Allah wa ajarana minha. Daga nan sai Allah ta'ala ce
هذا يوم لا ينطقون.
To ranar da waɗannan abubuwa da an ka ambata za su gudana, su yana ba mu bayani don mu ji tsoron wannan rana, sai ce, haza, wannan yini wanda za a ga waɗanga abubuwa da an ka ambata da mutane kama da su, ai yawmul qiyama, shine ranar alƙiyama. Sannan ranar alƙiyama rana ce wadda ta saba ma ranaku da ɗan adam ya sani a nan duniya. Allah ta'ala ya ware muna wannan rana babba wadda take zagayawa tana gudanar da aikinta da sahi zuwa dare, sannan dare ya canje ta daga dare zuwa sahi, sannan tana haske muna duniya a ranar yini, muna amfani da ita. Idan dare ya yi duhu, sai kuma Allah ya sa wata ya ba mu haske, ya haske muna duniya. Ana samun haka jama'a ko ba a samu? Aikin wane? To duk gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wannan sai ya ba mu fahimta ta lissahi. Na farko aka gane abin da ake kira mako, sati. A cikin mako akwai kwanaki kamar haka. Kamar yau muna yinin ranar Juma'a, gobe ranar Asabar, daga nan sai Lahadi, daga nan sai Attanin, daga nan sai Talata, Laraba na zuwa sai Alhamis ta zo. Ana wayewar gari sai a ce mi kuma ranar Juma'a. Sati ya kammala ko bai kammala ba? Kaga kowace rana da sunanta, ranar Attanin, ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza. To duka waɗannan ranaku kowa ya san su. Mu Hausawa muna kiransu da Hausanmu, Larabawa na kiransu da Larabcinsu, Turawa na kiransu da Turancinsu. To haka sauran ƙabilu daban-daban. To don a jawo hankulanmu zuwa ga wannan rana da ake ba mu bayanin abin da zai auku cikin ta ranar alkiyama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da bayani cewa ba irin waɗanga ranaku ne na duniya ba. Yaya al'amarin yake? Allah ya ce, haza, wannan rana, wannan yini da za a ga afko waɗanga abubuwa, sunansa yawmul qiyama, ranar tsayo alƙiyama. Wani yini ne da za a ga abin da ba a taɓa gani ba. Yawma la yantiqun, Allah ta'ala ce rana ce da ba su iya magana ciki, ba su iya huruta komai. Mutane ga sunan ɗungum, aljannu ga sunan ɗungum, dabbobi ga sunan ɗungum. Allah maɗaukakin sarki ya ce yawma la yantiqun, rana ce da ba za su iya hurutawar komai ba, ba za su iya magana ba, ba za su iya cewa komai ba. Fihi, a cikinsa, bishai'in, da wani abu, fi ba'adil mawaqifi, a cikin sashen waɗansu wuraren tsayuwa. Fa inna yawmal qiyama, domin a sani ita ranar alƙiyama, yawmun ɗawilun, rana ce mai tsawo, zu mawaɗinin, wadda take da ma'abutan wuraren zama daban-daban, wa mawaƙitu, da lokuta daban-daban, yanɗiƙuna fi waƙatin, wani lokaci za a baiwa halittu dama su yi magana, wani lokaci kuma la yanɗiƙun, ba za su yi magana ba. Walidhalika warada, saboda haka wannan ya tuzgo na al'amura fil Qur'anil Karim, a cikin Alƙur'ani mai girma. Fa fi ba'daha yaktasimun, a cikin sashen waɗansu abubuwa na tsayuwa alƙiyama mutane za su yi ta jayayya suna husuma, wa yatakallamuna, suna ta maganganu. Wa fi ba'daha, a cikin sashen wani ɓangare na tsayuwa alƙiyama, yuhtamu ala afwahihim, ana ruhewa a daɗe akan bakunkunan su, fala yantiqun, bayi ba za su yi magana ba a wannan lokaci ranar alkiyama. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata aya a suratu Yasin, al-yawma nakhtimu
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa al-yawma, wannan yini na ranar alkiyama, nakhtimu ala afwahihim, muna ruhewa ga bakunan su, su bayi halittu gaba ɗai, wa tukallimuna aydihim, hannuwansu, ma'ana gabansu Su yi mana jawabi, su yi mana bayani, su yi mana magana. Wa tashhadu arjuluhum, sai ƙafafunan su su rinka ba da shaida akan abin da bakuna ba su haɗa ba, gaɓɓai sun ka faɗi, bima kanu yaksibun, da abin da sun ka kasance suna aikatawa. Ashe ya ku bayan Allah, ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu sani duk abin da muke aikatawa wannan gida na duniya, ko na alkhairi ko na sharri, ko na da'a ko na sabo, duk yana nan ana rubutawa, ana videoting, ana recording, ana registration, ana ajewa, ana nan ana tanadi ne, ba ya ragewa bai karuwa, domin Allah ya tanadi wurin da za a tanadinsa, babu wanda aka yi wani ya je ya lalata ko ya canza shi. Ashe ka ganan duk gaba ɗayan mu nan, kowa abinda kowa yana nan rubuce, yana nan tanade. Ana zuwa lahira, in an zo ga wannan matsayi, kowannen mu baki ne ruhe. Magana tafsiri ta ƙare daga nan duniya, magana wa'azi ya tsaya, magana jan alƙur'ani da baki a duniya ya ƙare, makaɗa masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da zage-zage da ɓace-ɓace, duk abin ya tsaya sadda suna ina? Suna duniya. Ya an ta yi nan kowa baki an ruhi, sai hannuwan bayi su yi ta bayana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wa tashhadu arjuluhum, sai ƙawahun bayi gaba ɗaya su rinƙa ba da shaida, bima kanu yaksibun, da abin da sun ka zama suna aikatawa. Saboda haka ya ku musulmin Allah, kowa ya ji tsoron Allah, ya gyara tare ne da Allah kahin ajali ne ya ƙare, domin duk abin da mun ka aikata yana nan rubuce, za a yi mana bincike a kansa. Ya Allah, ka wadata mu da hisabi mai sauƙi. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa:
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yu'zanu lahum, ba a yi musu izini a wannan rana ta alƙiyama, su bayi da za su kawo uzurra na dalilan da na sa suka yi kafirci, ko suka yi shirka, ko suka yi minayici, ko suka yi zalunci, ko suka yi kaba'irori manya-manyan laihuka. Wala yu'zanu, ba a ba su izini, ba mishi, babu wata dama da za a baya gare su wannan yini na alkiyama, fil uzuri, a cikin baya da uzuri, faya atazirun, domin su rinka bayar da uzurra na dalilansu ga abin da yasa sun ka bi bata, ko sun ka ƙi rashin imani, ko sun ka ƙi rashin musulunci. Babu dama a ba da wasu uzurra, domin uzurra sun ƙare. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya tabbata a cikin Alƙur'ani, bai zan yana wa kowa azaba daga cikin bayinsa ba sai ya aiko da manzo, ya aiko da shari'a, ya aiko da littahi, ya sa manzo ya kawo wa'azi, ya kawo gargaɗi, ya kawo musulunci. Kuma mu wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, manzon Allah ya zo mana ko bai zo mana ba? Annabin Allah ya zo mana ko bai zo mana ba? Alƙur'ani ya zo gare mu ko bai zo ba? Sunnan manzon rahama ta zo gare mu ko ba ta zo ba? To ina wani uzuri? An muna wa'azi ko ba a yi muna ba? Mun yi muku wa'azi ko ba mu yi muku ba? Wasu ma sun yi sun wuce, wasu na nan suna yi tare da mu, muna nan muna yi tare da su, ana na ana tai. Ashe ka mutu ka je ma Allah ka ce kana biɗa uzuri dalilin da yasa ka sha giya, ko ka yi zina, ko ka yi sata, ko ka yi wata aika aika, ba ka da uzuri. An faɗa ma Allah yana son masu ɗa'a, ka yi ɗa'a ka ƙi. Allah ba ya son a yi kaza, ka ƙi bin Allah ka yi. Ashe magana uzuri babu. To in ya zama musulmi ba su da uzura, ina ta ga kafirai, ina ta ga mushrikai, ina ta ga munafukai? Kenan uzuri ya ƙare in dai an mutu an koma ga Allah, daga wuta sai aljanna. Allah ka ba mu dacewa da shiga gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce wala yu'zanu lahum, ba a yin wani izini gare su, fil uzuri, a cikin uzuri a ba su wata dama ba a yi, fa ya atazirun, don su rinka kawo uzurra. Ai adafin ala yu'zanu lahum, wannan adafi ne akan an yu'zanu lahum min gairi tasabbubin anhu, ba tare da wani dalili ba da gare shi. Fa huwa dakhilun fi hiyazin nafi, ay la azinu, la uzna lahum, babu wani izini da aka gare su, fala itizar, babu wani yankan hazari. Allah madaukakin sarki ce ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa ma kunna mu'azzibin, Ubangiji ta'ala ce ba mu zan muna yin azaba ba ga waɗanda za mu yi ma azaba ba, hatta na ba'atha rasula, har sai mun aika da wani manzo ya zo musu, manzon Allah, annabin Allah, ya zo musu da mu'jizoji daga Allah, ya zo musu da addini yardajje, musulunci a wurin Allah. To duk manzannin Allah sun tahi, sun yi da saƙon Allah. Annabawan Allah da manzannin Allah duka alaihi salatu wassalamu sun gabatar da abubuwan da Allah ya aza musu, sun koma zuwa gawa. Ashe babu sauran wata al'umma da ta rage da za ta rayu a wannan duniya sai mu kaɗai, al'ummar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya aiko mana da manzonsa Annabi Muhammadu. Allah ya aiko mana da littafinsa mai girma Alƙur'ani. Allah ya aiko mana da bayanai da ke fassara Alƙur'ani, sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira ga musulmi gaba ɗai cewa mu dage mu yi ta ɗa'o'i ga Allah, mu yi ta ibadodi ga Allah game da ayyukan da mun ka samu umarni na yin su a cikin Alƙur'ani da sunnonin ma'aiki. Wannan shine zama lahiya gare mu, duniyar mu da lahirar mu. Allah ta'ala ya hore muna. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce wailun yawma idhin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Bone, bala'i, azaba, wuta mai raɗaɗi ta tabbata, Ubangiji ya shirya ta, yayi tanadinta. Yawma idhin, wannan rana, wannan yini na alkiyama, lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Haza yawmul fasli, wannan yini da za a ga haka shine ranar rarrabewa tsakanin gaskiya da masu gaskiya, tsakanin ƙarya da maƙaryata, tsakanin waɗanda ‘yan aljanna da waɗanda ‘yan wuta, da waɗanda na yi adalci da waɗanda na yi zalunci, da waɗanda na yi musulunci da waɗanda na yi kahirci. Gaba ɗaya mu jama'a duk bayan wa muke? To duk Allah zai haɗa mu wuri guda, ya tara mu yini guda ranar alkiyama don a yi sakayya ga kowa. Ashe wannan yini da girma yake. Allah ya ce haza, wannan yini na alkiyama, yawmul fasli, ranar rarrabewa ce. Jama'anakum, mun tara ku gaba ɗai, ayyuhal mukazzibun, ya ku masu ƙaryatawa, min hadhihi al'umma, daga wannan al'umma, wal awwalin, da al'ummomi da suka gabace mu, na al'ummomin manzanni da annabawa da yawa da suka gabata kayan zuwan tamu al'umma, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ranar alkiyama ranar taro ce, rana babban taro wanda ba za a ga wani taro wanda ya kai iri ne ba duniya da lahira, domin taro ne tun daga Annabi Adamu da sauran manzannin Allah har zuwa ga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane manzo Allah zai tayar da shi ya tara shi wuri guda da al'umma ce. Kenan duk wani wanda ya mutu ran kiyama Allah zai tashe shi. Gaba ɗayan mu duk Allah zai tara mu, ba mu ɗaya ba, mutane da aljannu da mala'iku da sauran halittu gaba ɗaya. Kamar yadda Alƙur'ani ya nuna, Allah zai gwada wani iko nasa. Bayan mu mutane muna nan cinjim, aljannu na nan cinjim, mala'iku na nan cinjim, sauran halittu cinjim, sai Allah ya yi wani hukunci tsakanin halittu kayan a zo gare mu mu mutane, dabbobin daji, dabbobin gida. Duk wanda ya zalunci wani nan duniya sai a ce ya rama. Bayan sun gama ramawa, sai Allah ta'ala ya yi umarni, sai ya ce ga dukkan halittun nan su zama ƙasa, su zama turɗa. Shine Allah ya ɗauko bayani yana cewa yau mai ya ƙulu.
يوم يقول ويوم يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
To ko dai akwai wawu ko babu wawu, matsala ce ta hada Alƙur'ani, amma dai mahallu shahidi, Allah ya yi magana game da wannan kadiyya ta wadda Allah zai yi hukunci. Yau mai ya ƙulul kafiru, ranar wai ƙule ne ko wai ƙul, yau mai ya ƙulul kafiru, wallahu ta'ala alam. Duk kusa babu wanda an ka saukan ma uba ne da Alƙur'ani.
Eh, ba Gusau ba, duk Zamfara babu wanda uwa ta da uba ne sun ka samu wahayi na Alƙur'ani, ko akwai? Najeriya gaba ɗaya ba mai wahayi na Alƙur'ani. Duniya gaba ɗaya ba mai wahayi na Alƙur'ani sai wa? Sai manzon rahama, annabin rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kitabun anzalnahu ilaika, wannan Alƙur'ani littafi na Allah, anzalnahu, mun saukar da shi, ilaika, zuwa gare ka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaika wasallam, ilaika, zuwa gare ka ya annabin Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare ka. Ashe kaga Alqur'ani wa an ka ba, wa an ka saukan ma, wa iya shi, wa san shi, wa bayyana, wa karantas. Kowa daga cikinmu ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi, amma mai abin shine manzon rahama Annabi Muhammadu. Saboda haka ba mamaki harafi guda ya rikice muna nan, ko ya rikice musu can, ko ya rikice muku can. Aikin wana? Saboda haka babu wani abin damuwa ciki ya kai Alaramma. Muna ƙara yi ma addu'a, Allah ya ƙara ma Alƙur'ani, Allah ya ƙara min fassara Alƙur'ani, kuma Allah ya raba mu da dakon kaya babu riba. Ma'ana Allah sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Bayani muke don kowa ya gane membobi muke a cikin karatu, ba wanda ya yi wani sai wanda ya himi. Allah ya wadata mu da tsoron Allah. To shine Allah ya ba da wakin sarki yake cewa yawma yaqulul kafiru, ranar da kafiri zai faɗa ya ce, ya laitani kuntu turaba, kai cona, ya halakata, ya bakin ciki na, ya musibata, ya hasarata, da ni ma an ce in zama turɗa, wanda an ka ce sauran dabbobi da halittu su zama turɗa. Ashe wannan ya nuna ranar alkiyama dabbobi su cewa ɗaya za a yi su zama kunu turaban, ku zama ƙasa, fai kunu turaban, duk sai su zama ƙasa. Kenan ba waɗanda za su rage sai mala'iku, sai mutane, sai aljannu, don a yi hisabi, a yi jaza'i, a yi sikirinin, a hau siraɗi, a yi abin da dukkan yiwa da Allah ya samar ranar alkiyama. In an gama, ‘yan wuta su je wuta, ‘yan aljanna su je aljanna. Ya Allah ka sa mu cikin tawagogin zuwa aljanna. To sai mun yi abin da Allah ke so, abin da manzon Allah ya zo da shi daga wurin Allah. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hadha yawmul fasli, wannan shine ranar rarrabewa. Jama'a na ku mun tara ku cikin sa. Ayyuhal mukazzibuna, ya ku masu ƙaryatawa, min hazihi al'umma, daga cikin wannan al'umma, wal awwalin, da waɗanda an na farko daga cikin al'ummomi da suka gabata. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce,
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Fa in kana lakum kaidun, idan akwai wani makirci ko wata mummunar dabara da kuka iya, saboda duniya kun yi ma musulunci da musulmi baƙar dabara, kun yi ma musulunci da musulmi makirci, na sahe daban, na rana daban, na dare daban, na bara daban, na bana daban, na baɗi daban. Haka kafiran duniya suke ta yi muna makirce-makirce da baƙaƙen dabaru, su wargaza musulunci, su rarraba musulmi, su tarwatsa kanmu. Domin in muna haɗe wadda Allah ya tsara haɗuwa ta musulunci, in muna gangame wadda Allah ya tsara haɗuwa ta imani, to kafirai ba za su yi mana ba, mushrikai ba za su yi mana ba, munafukan Allah ba za su yi riba ba. Amma sai a tarwatsa waɗanga yau su wace, a tarwatsa waɗancan gobe su wace, a tarwatsa waɗancan su yi ta faɗa, kamar yadda bala'o'i sun ka fuskance mu yau. Ni iri na ɗan 60 da wani abu rayuwa a duniya, ko da ni fara almajirci ina karatun allo, na san da bahillaci da bahaushe babu wani mahaluki duniya da ya ishe ya shiga tsakaninsu. Haka ne ko ba gaba? Da Fulani da Hausawa gaba ɗayanmu ‘yan uwanmu muke, addininmu musulunci, littafinmu Alƙur'ani, sallolinmu sallah biyar a wuni, azuminmu azumin watan Ramadan, hajjinmu zuwa Ka'aba tare, komi namu tare, noma tare, kasuwanci tare, kiyo tare, auratayya tare, ilimi tare, komi na al'ummar musulmi ƙasar na Hausa da Fulani kamar Hassan da Hussein ‘yan uwan juna, Gwanin ban sha'awa, muna zamne muna son juna, girma da arziki, lahiya lau, kwata ba mu ya taɓa ‘yan uwan juna. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To yau ina muke? Fulani suna nesa ga Hausawa musulmi, Hausawa musulmi na nesa ga Fulani musulmi. Ya Allah, duk waɗanda sun ka zama dalilin farraƙa mu da saukan muna da bala'i da wannan haɗari na kashe-kashe da zub da jinenai da garkuwa da jama'a, da waɗanda sun ka tsara, da waɗanda sun ka aiwatar, da waɗanda ke kulawa ana yi, da masu murna da jin daɗin haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ka isan muna gare su gaba ɗai. Abinda sun ka shirya mana na shari, Allah ka je su cikin shari. Abinda sun ka yi mana na salwantar rayuka, Allah ka salwantar da rayukansu. Kuma Allah ka kawo fahimta da ganewa, mu daina kisan juna, mu daina faɗa da juna, mu zama ‘yan uwan juna musulmi mummunai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce innamal mu'minuna, lalle ne tabbas haƙiƙa mummunai ‘yan uwan juna ne ko ina suke a duniya. Babu la'akari da ƙabilanci da bambancin yare ko bambancin launi ko wani abu da ya kama da haka. Duk musulunci ya mai da mu mun koma ‘yan uwa. Allah ya maɗaukakin sarki ya ba da umarni ya ce ku sasanta, ku sulhunta, ku daidaita, ku yi abin da zai dawo da ku zuwa ga turban musulunci, ku zama ‘yan uwan juna tsakanin ‘yan uwanku. Da wannan ina kira ga dukkan jagorori, shugabanni na musulmin Najeriya, duk wanda za a yi don Allah a sake tunani, a ɗauki matakai wadda za a dawo da sasanci da sulhuntawa da gyara abin da ya ɓaci tsakanin 'yan uwanmu musulmi Hausawa da 'yan uwanmu musulmi Fulani. Allah ta'ala ya ba da dabara da hanyar da za a bi a gyara wannan bala'i da muke ciki. Allah ya kawo ƙarshen wannan hitina, ƙarhinmu ya dawo, darajarmu ta dawo, gurgurdunmu ya dawo, mu zama abin tsoro ga kafirai da mushrikai da munafukan Allah. Ana gwada min lokaci ya nan za mu dakata da wannan karatu na yau. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah shi yayi muna gafarta muna, abubuwan da muka gane Allah ya ba mu iko aiki da su. Allah ta'ala ya sa mu cikin yan aljanna. Allah ya wadata mu da dacewa da lailatul qadari. Allah ya karɓi ibadodinmu, Allah ya karɓi azummanmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi sadarkokinmu. Akwai bayan Allah da yawa sun karɓa kira, suna nan suna ta ba da sadakoki bayyane da ɓoye, na abinci ne, na kuɗaɗe ne, na tuwahi ne, na magunguna ne, na wuraren zama ne, na suturori ne. Bayanai na ta zuwa bayan Allah sun karɓa kira da ake ta yi musu na'a umarnin Allah da ya ce ku ciyar a cikin waɗanga kwanaki masu daraja. Wasu na nan suna ta ciyarwa da hohen abinci, wasu abinci ɗanye, wasu suna ba da kuɗaɗe, wasu suna ba da abinci wani, wasu suna ba da abubuwan addini wurare daban-daban. Muna roƙo ga Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara mu dukiyoyinsu albarka. Allah ya ƙara mu arzukansu aminci. Allah ya yawaita muna su cikin al'umma. Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Allah ya gwada muna mun gama azumin ga cikin nasara. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ci riba wannan ibada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina.
Sai saƙonni.
Na'am.
Kamin gabatar da saƙonni, muna sanar da al'umma da ke halartar wannan tafsiri da kuma masu saurare da masu kallon mu cewa idan Allah ya kai mu ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan, ranar ne za a kulle wannan tafsiri na wannan shekara. Alhaji Ɗahiru mai magani da ke ƙofar Yarima ya aiko da sadakan magani a ba malam da kuma wanda za a raba ma al'umma da kuma sadakar ₦1,000, yana neman addu'a Allah biya mashi da bukatocin shi na alheri.
Na'am.
Mai wannan kuma ya ce, malam, ina neman addu'a ga mahaifiyata da ta rasu, ni kuma Allah ya bani miji na gari, sannan kuma ga sadakar Alkur'ani da kuma ₦1,000, Allah biya mata da dukkan bukatocinta na alheri.
To duka muna addu'a da roƙo ga Allah ta'ala ya saka ma duk waɗanda suka ba da sadakoki a nan da waɗansu wurare bayyane ko ɓoye da alkhairi. Sannan wa gaboyar Allah da take da buƙatar addu'o'i, muna roƙon Allah ya biya mata bukatunta, ya biya mana, ya biya muku, ya biya mu al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Yadda mun ka fara wannan karatu cikin nasara, Allah ya sa mu kare shi cikin nasara. Muna addu'a ta musamman ga duk waɗanda na ba da gudunmuwa, abubuwa na tahiya za kyawu bayyane da ɓoye, da masu ɗaukar nauyi ana watsawa kafafen watsa labarai daban-daban, da ma'aikata da ke aiki suna ɗawainiya su kai su komo kowace rana har inda muka zo yanzu, ko da ke halarta daga wurare daban-daban, alarama da ke tahowa daga wuri mai nisa, ni da ke tahowa daga nan gidana zuwa nan, ku da annan duk gaba ɗaya, Allah ya sa aljanna giridiwan attamu. Allahumma ja'alna giridiwan aljanna. Allahumma ja'alna fi giridiwan alfirdausi. Allah ka wadata mu da alfirdausi. Allah ka tsare mu daga ganin hayaki bale wuta gobe kiyama. Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu al'ummar musulmi. Allahumma ghafir lana wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li jami'il muslimina al ahya'i wal amwati ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.